Madadin kwamitin APC Integrity na jihar Kano, haɗin gwiwa da gamayyar ƙungiyoyin rajin kare dimokuraɗiyya na jihar Kano, muke amfani da wannan dama mu yi tsokaci game da tambihi da ma ƙalubale ga sha'anin dimokuraɗiyya a jihar Kano. Babu shakka dambarwa tsakanin mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashim Suleiman Dungurawa da mai girma ɗan masaukin tarayyar Najeriya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abba Kabir Bichi, ta ɗauki hankalin dukkanin 'yan dimokuraɗiyya a jihar Kano. Bugu da ƙari, a sha'anin dimokuraɗiyya zance daka ne, ka yi naka na yi nawa, kuma faɗa ba faɗa ba ce. Babu dalilin za ka zama jarumin maza a fagen dimokuraɗiyya matuƙar za ka kasa karɓar ƙalubale kowane iri ga abokan hamayya. Babu dalilin za ka zama gwarzon dimokuraɗiyya matuƙar ka kasa shanye dafi na abokan adawa da magauta a sha'anin dimokuraɗiyya. Bugu da ƙari, dambarwa tsakanin Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da Hashim Suleiman Dungurawa da Injiniya Abba Kabir Bichi ƙalubale ga sha'anin dimokuraɗiyyar jihar Kano. A fagen dimokuraɗiyya, tarihi ba zai manta da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, domin shi ɗan siyasar da ya karɓi ƙalubale mafi girma a jihar Kano, zarge-zarge daban-daban, adawa ta magauta da maƙiya, amma wadda wannan ba ta taɓa ba da damar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gurfanar da mutum a gaban kotu ko gaban 'yan sanda ba, wanda wannan ce ta ba shi nasarar da ya zama jagora ta ɗariƙar Kwankwasiyya a duk duniya. Kazalika mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje an yi zargi mafi girma a sha'anin dimokuraɗiyya a jihar Kano yana gwamna. Kazalika an ɓata sunansa da iyalinsa yana gwamna. Kazalika dukkanin ƙalubale na abokan adawa da maƙiya da magauta an wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amma bai taɓa ɗaukar mataki na gurfanar da wani a gaban kotu ko gaban 'yan sanda ba. Wani wace ta bayan nasarar da yake samun sa a dukkanin matakai daban-daban a sha'anin rayuwa, wanda yau al'umma suke laƙabi da Damo Sarkin Haƙuri. Bugu da ƙari, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau an zarge shi zargin da ba taɓa wani mahaluki a faɗin jihar Kano ba a matsayin gwamna. Kazalika an bada sunan Malam Ibrahim Shekarau amma ya rufe, amma sai da fito ya bada amsa na ƙalubale, wanda wani sa yau ya zama jagora a fagen da duka shekaru a jihar Kano. To bisa wannan dalili yake jan hankali mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da Injiniya Abba Bichi cewar adawar siyasa ta ƙalubale da aka yi muku ko zargin da aka yi muku dama ce a fagen dimokuraɗiyya ko ku ba da amsa domin al'umma su yi muku alƙalanci, amma ɗaukar matakin shari'a ko gurfanar da a gaban 'yan sanda gazawa ce a sha'anin dimokuraɗiyya, domin gwarzon maza a fagen dimokuraɗiyya, jarumin maza a fagen dimokuraɗiyya shi ke tunkarar ƙalubale komai girmansa, shi ke shiga dafi komai ɗacinsa. Amma ragon maza da yake neman gurfana a gaban kotu domin neman taimakon alƙali ko gurfana a gaban 'yan sanda domin neman kada jami'an tsaro, wanda wannan kwata-kwata babu nasara ga dukkanin ɗan siyasa.